Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, wai shin menene batun gaskiya dangane da bayyana cewa 'yan Kannywood suna murnar mutuwar Dr. Idris? Kamar yadda mai sauraro idan ba za ka manta ba, ka san cewa Dr. Idris yana ɗaya daga cikin malaman da suke faɗa wa 'yan Kannywood gaskiya dangane da abubuwan da suke aikatawa. Sai dai kuma a halin yanzu Allah ya karɓi rayuwar Dr. Idris ɗin, kamar yadda mutane da yawa suka fito suka bayyana cewa 'yan Kannywood suna murna. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotanni dangane da lamarin da kuma wasiyar da Dr. Idris ya yi ta ƙarshe dangane da batun mutuwar tasa, kamar ya san cewa zai mutu. Za mu kawo muku cikakkun rahotannin dangane da waɗannan abubuwan da suke faruwa guda biyu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa kaf a cikin malamai a yanzu haka babu wanda yake gaya wa 'yan Kannywood gaskiya kamar Dr. Idris, marigayi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Sai kuma a yau aka wayi gari da rasuwarsa, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana cewa yanzu 'yan Kannywood za su sarara a daina tsokacinsu dangane da abubuwan da suke aikatawa marasa kyau. Hakan ne sa wasu da yawa suka bayyana cewa 'yan Kannywood murna suke da mutuwar tasa. Sai dai kuma Ali Nuhu a shafinsa na Instagram ya bayyana hoton Dr. Idris kamar haka, inda ya rubuta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kan Dr. Idris. Bayan shi ma Abubakar Bashir Mai Shadda ya wallafa a shafinsa na Instagram kamar haka, inda yake jimamin mutuwar tasa, inda yake bayyana cewa lallai duniya ba matabbata ba ce ba. Mutanen nan su ne suka bayyana suka nuna alhininsu dangane da mutuwar Dr. Idris ɗin a masana'antar Kannywood, wanda a yanzu haka mai sauraro su ma suna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, kamar yadda suna fatan alkhairi kuma suna nema mai gafarar Allah. Muna fatan Allah ya ji kansa. A yanzu haka kuma ga wata wasiyar da Dr. Idris ya yi ta ƙarshe dangane da batun mutuwar tasa, kamar yadda a yanzu haka kamar ya san zai mutu ya yi waɗannan abubuwan, kamar yadda ya bayyana cewa sai bayan ya mutu za a ringa bayyana wasu abubuwa nasa, kuma ya bayyana cewa ba za a san amfaninsa ba sai ya mutu. Ga wannan cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa dangane da lamarin.
Akwai ranar da za ta zo, satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Amma dan motar gawa ta wuce kai dariya, to gobe kai da ɗauka. Ko ba gane ba ne? Kar kai farin ciki da rashin lafiyar Idrisu. Manzo Allah ya rashin lafiya ya kuma rasu. Ko ba haka ba ne? To ba dai saura. Mun zo zama ne? Wallahi ba da ya zo zama. Lokaci kawai ake jira. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kowa lokacin sai zai tafi. Da lafiya ba lafiya, kana kwance, kana zaune, kana tafe, kana tsaye, in dai kwanaki so kare sai tafiya. Saboda kar kai fa murna da rashin lafiyar Idrisu ba a jinsa. Mazala da ba a ji shi ba ya rasu, da'awar ta mutu, tana ci gaba. Yau ko da Idris ko babu Idris, da'awa ta gaskiya za ta ci gaba, kuma masu karɓan gaskiyan da su karɓa. Kuma mun yi alkawari mu da mu gaya ma kowa gaskiya, kowa ya kuwa tsakanin da mutum gaskiya. Kuma duk abin da zai fito a bakina, wala iya imani na ni gaskiya ne. In an samu kuskure kuma dama dama da mai kuskure ne, amma ni dai ba dan ganganta Ƙarya ba, ba zan ganganta faɗin ƙarya ba, ba zan ganganta goyon bayan ƙarya ba. Wannan ka insha Allah na alƙawari ba zan yi haka ba, insha Allah. Amma ƙoƙarin faɗin gaskiya na, in na yi kuskure, wannan kuma dama abu ne, is normal, is normal, is normal, ba wani abu ne ciki. Na'am. To karisa. Wani ɗan Kamarun. Majalisi ya yi shiru saboda bana da lafiya, me ake jira a ji? Lusaranci irin na malaman Najeriya. Ikan kabilanci, yan Najeriya kabilanci. Wannan shugaba yake kare shi. Kabilanci. An samu waɗansu 'yan malaman ma 'yan tsiraru daga Nijar, su ma sun yi irin wannan, su ma suka dinga kare nasu, suna attacking ɗin wannan. Su ma an samu. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Mu waɗannan bododi ɗin ba mu ba mu yarda da su ba. Ko kun yarda da su? Yanzu dubi kan maganar cire subsidy ɗin nan. Kun san sharri aka yi, sharrin ya koma kanmu. Gata gata nan. Gata gata nan. In ji masu tatsuniya ko? Don Allah, lokacin da ba cire subsidy ba, da shugabanninmu, da 'yan siyasanmu, da masu faɗa a jinmu, me suke faɗa? Suka ce ana sai da man fetur da sauƙi a Najeriya, maƙwabtanmu suna zuwa suna saya araha. A cire, a cire. Ko ba suke faɗa ba? Yanzu don Allah in tambaye ka, Chad musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Nijar fa? Cameroon fa? Wanda suke kewaye da wuce duka su musulmi ne. To ba ma mu sayar musu fetur da sauƙi ba. Shin idan ma muka ɗauki kuɗi muka ba su a matsayin taimako, dala laifi ne? A matsayin su na 'yan uwan musulmi muka ɗauki kuɗin ma muka ba su, ba fa musu sauƙi ba ma, a wata jayewa da muka ɗauka muka ba su, laifi ne? To za ka ce a cire.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji maganganun da marigayi Dr. Idris ya bayyana dangane da wasu al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. To kai mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa a yanzu haka akan mutuwar marigayi Dr. Idris ɗin. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.